Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma idan sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so son ka da ƙaunarka ya shiga cikin zuciyarta, to kai amfani da wannan sirrin, za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To kai amfani da wannan sirrin, za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka. Son ka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin, in dai namiji saurayi kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. To kai amfani da wannan sirrin, za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, kana son ta tana son ka, lokaci ɗaya kawai kwatsam sai ta juya ma baya. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma kana soyayya da budurwarka sai wani mai kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta koma kansa, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi shi domin ka mallake budurwarka, to da farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada. Yauwa, za ka samu farar takarda, za ka samu tawada. Sannan kuma sai ka nemo icen lalle, sai ka nemo icen lalle. Idan ka samu icen lallen nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da icen lalle. Kamar yadda ka ga an yi nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da icen lalle. To idan ka rubuta sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, za ka ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, To sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan, to sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ki ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin naka, to sai ka kalli kudu. Idan ka kalli kudun sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. To sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir. Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka kalli kudu sai ka yi innahu ala raja'ihi laqadir 300. Ka kalli yamma ka yi 300, ka kalli arewa ka yi 300. Sannan sai ka kalli gabar shi ma sai ka yi 300. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7. Yauwa a rana ta takwas kuma za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci sai ka saka ta a cikin wuta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to sai dai maganar aure da yardar Allah tsakanin kai da ita in sha Allah ta'ala. In Allah ya taimake mu. Salam.